Na ga wani asar ko hadisi ma wanda wani mutum ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba zai musulunta ba sai manzon Allah ya kirawo itaciyar can ta zo sannan ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce ina kiranta.
Ya hayyu ya qayyum.
Ya je ya gaya mata Annabi Muhammadu na kiranki, duk da shi lokacin bai musulunta ba, Muhammadu yana kiranki. Itaciyan nan ta yi girgiza, sauyoyinta suka fito daga ƙasa. Bayan sun fito ta taho har gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauyoyin nan suna rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah har suka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tambaye ta waye ni, ta tabbatar da Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ta koma inda take, daga nan wannan mutumin ya musulunta. Wani kuma ya zo da damo a hannun shi, ya ce wai ba zai musulunta ba sai manzon Allah ya yi magana da damo. Manzon Allah ya ce kai damo wane ne ni? Damo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya zo gaban manzon Allah yana jin yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya anso madara,
nono na'am,
nono a ƙoƙo. Da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kewaya da nonon nan kowa ya sha. A ɗan ƙoƙo ɗan ƙanƙani, amma duk wanda ya sha sai da ya ƙoshi.
Kuma bai ƙare ba.
Kuma bai ƙare ba. Aka zagayo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu wanda ya rage daga ni sai kai. Yaya za a yi?
Shi wanda ya ce yana jin yunwa kenan?
Eh. Su ne na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ya ce ya sha. Ya sha. Ya ce ƙara, ya ƙara. Ya sake cewa ƙara, har sai da ya tabbatar ya ƙoshi. Ƙoshin da gaba ɗaya ba zai iya sa wani abu a ciki ba. Duk wa'innan suna cikin mu'ujizozi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubi lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duntsiya shi da hannun shi mai albarka ya watsa cikin rundunar kafirai. Wannan yashi da manzon Allah ya watsa ma rundunar kafirai sai da ya shiga idan kowa cikin kafiran nan ya zama mai kamar taya gas. To amma don kada manzon Allah ya ji wani abu a zuciyar shi, itizazin nafs, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita Walakin Allah rama.
walakin Allah rama.
Lokacin da kai jifan nan ba kai kai ba, Allah ne ya jifa. To duk ire-iren wannan suna daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dubi lokacin da manzon Allah ya je Da'ifa yana wa'azi, wani kafiri ya zo ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu shi Allah ɗin sai ya rasa wanda zai aiko sai kai.
Ya hayyu ya qayyum.
Sai wani kafiri wanda ya fi wannan kafirci ya ce ai kai ne ma ka fi shi lalacewa da har kake iya zuwa ka tsaya ka saurare shi. Ni me ma zai kai ni sauraren shi? Can da wani kafirin ya zo wanda ya fi wannan kafirci sai ce ma yara, me kuke jira da shi ba ku jefai ba? Suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jifan shi da dutse har sai da suka fasawa manzon Allah kai, jini ya cika huffin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can ya zauna gonar wasu mutane, Utuba da Shaiba. Sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, manzon Allah ya amsa.
Ya ce Allah ne ya ce in zo in gaishe ka, kuma ya ga abin da mutanen Ɗa'ifa suka yi maka. To amma ya haɗo ni da mala'ikan da ke kula da duwatsu. Ya ce mala'ikan duwatsu ka umarce shi da abin da kake so. Nan take mala'ikan duwatsu ya yi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya amsa. Mala'ikan duwatsu ya ce ni ne mala'ikan da Allah ya aje ni ina kula da duwatsun duniya baki ɗaya. Ya ce ka umurce ni da abin da kake so in ɗauko wa'innan manya-manyan duwatsu akshabin murga ma mutanen nan in kashe su gaba ɗaya. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na ba su san ni annabi bane. Kuma tana iya yiwa a cikin su nan gaba Allah ya fitar da masu imani a cikin su. Kaga duk wa'innan suna daga cikin akhlaq, kyawawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam.